Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 11 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya. Fatan mun kwayi gari lafiya. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da ranakun komawa makarantu a faɗin jihar bayan ƙarewar hutun ƙarshen zango da aka bayar. A cewar wata sanarwa da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar ilimi Balarabe Abdullahi Kiru ya sanya wa hannu a jiya Laraba, ta ce za a koma makarantun kwana a ranar Lahadi 7 ga watan na Satumba, yayin da za a koma makarantun da ba na kwana ba a ranar Litinin 8 ga watan na Satumba. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce sama da mazauna karkara 21,000 a jihar ne a yanzu suka inganta hanyar samun tsaftataccen ruwan sha biyo bayan ƙaddamar da sabbin rijiyoyi masu amfani da hasken rana na famfo a faɗin ƙananan hukumomin Giwa da Kudan. Hukumar samar da ruwan sha da tsaftar muhalli ta jihar Ruwasa ce ta jagoranta a wani ɓangare na shirin raya karkara na Gwamna Uba Sani. A nan ma dai gwamnan jihar na Kaduna Malam Uba Sani ya amince da aiwatar da tsarin biyan wato albashin ma'aikatan lafiya na shekarar 2024 da kuma alawus alawus wanda zai fara aiki daga watan nan na Satumba. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma ta ƙasa reshen jihar Kaduna, Kwamarat Ishaku Yakubu ne ya shaidawa manema labarai hakan a jiya Laraba. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta kama tare da gurfanar da wasu mutane tara da ake zargi da hannu a kashe-kashen da ake samu a jihohin Benue da Plateau a gaban kotu. Hukumar ta gurfanar da waɗanda ake zargi ne a jiya Laraba a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja. Sannan ta kuma tuhumi wani da ake zargi ɗan bindiga ne da aka kama da M16 wato guda 10 wato guda bakwai. Sama da mutane 300 ne suka rasa matsugunansu tare da lalata gidaje 30 biyo bayan wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai a ƙauyukan ƙaramar hukumar Qua'an da Fan ta jihar Plateau. Duk da cewa ba a samu asarar rayuka ba. Hare-haren ya haifar da ɓarna mai yawa ga manoma tare da lalata rumfuna da dama. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tare, a madadin Umma Salama Murtala Muhammad da Amina Abdulrahman Hassan da Musa Abubakar nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin.